الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ban yi kuskure ba, muna shafi na 31 a littafin mun Adab al-Mufrad, bugun da ke masallacin nan. In akwai naka da ka zo da shi, ban san wani shafi ba ne, amma dai babin da muke shine babu alwaladu qurratul aini, babu da ke mana bayani akan ɗa da kuke kallo, wato farin ciki ne. Ɗa wani abu ne da yake sa mutum farin ciki. In kana kallon shi akwai daɗi, a ce kana da ɗa akwai daɗi a ciki, kuma ni'ima ce babba. Shi yasa kada mutum ya yi wasa da ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka. Imam al-Bukhari ya kama wannan hadisin. Na kallon wancan karan mun fara karanta shi, mun zo wani guri mun tsaya saboda lokaci. Muna hadisi na 87 ne daidai, shafi na 31, hadisi na 87. Kan nan mun karanta hadisin, mun zo wata gaba, saboda yanayin lokaci dole muka tsaya, idan ban yi kuskure ba. Amma dai hadisin haddasna Bashir ibn Muhammad al akbarna Abdullahi, muka ce shine Abdullahi ibn Mubarak, an gane? Kuma mun faɗa muku akwai wanda suka rawato ta ɓangaren Ya'amar ibn Bashir din, akwai Bashir ibn Muhammad, kan nan akwai shi Ibn Hibban ya rawato daga wajen wato Hibban ibn Musa. Wancan karan na kasa faɗa muku shi, na kira shi da suna Musa. Idan kun yi kuskure, na ce da ku na jima da karantawa, na kasa ganowa Hibban ibn Musa ne ko Musa, na dai faɗe shi da Musa. To sunan Hibban ibn Musa ne, shi ma daga wajen Abdullahi ibn Mubarak, wanda na faɗa muku shi wa ibn Mubarak ɗin yayi rahala ta karatu sosai, amma dai an faɗo kansa a cikin mutanen ɓangaren Misir, an gane? Daga wajen Safwan ibn Amru, daga Abdurrahman ibn Jubair ibn Nufair, an abihi, shine Jubair ibn Nufair. Shi ma na ce da ku lahu ru'ya, ana ganin ya ga manzon Allah, amma ba sahabin manzon Allah ba ne, ko kuma ya rayu zamanin manzon Allah amma ba sahabin manzon Allah ba ne. Ya ba da labari ya ce jalasna ilal Miqdad ibn Aswad, mun zo na gurin Miqdad dan Aswad. Haka ne? Ina so in zo ne har mu zo kan gaba da muka tsaya. Haka ne? Ya ce mun zo na gurin Miqdad ibn Aswad, shi kuma sahabin manzon Allah ne, amma an fi ana sanar suna Miqdad ibn Amru, shine mai sunansa. Shi Aswad din ba sunansa ba ne, ba sunan babansa ba ne. Wanda ya taba ɗaukarsa, amma wanda ya taba adopted ɗinsa a jahiliya shine Aswad ɗin, amma sunansa Amru. Amma na faɗa muku addini ya riga ya rusa wannan tabanni ɗin, musamman da sauka na Suratul Ahzab wanda aka yi akan shi Zaid ibn wa Harisa, aka ce ud'uhum li abaihim huwa aqsadu min inda Allah fa illam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi din wa mawalikum. To addini ya riga ya rushe, ka zo ka ce wa na ɗanka ne, amma dai bai hana ka ɗauki mutum, ka ɗauki nauyinsa, ka mai da shi mutum ba. Man da'a ila ghairi abi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abi fal jannatu alayhi haramun. Duk mutumin da ya ce wa na babana ne kuma ba babanka ba ne, to aljanna Allah ta haramta ga wannan mutumin. Da haka haramun. Da haka wanda ya intisabi zuwa ga wani mutum ya ce babansa ne ba babansa ba ne, ko kuma ya yi intisabi zuwa ga wani ya ce shine mai gidansa a matsayinsa na bawa, shi ma haramun ya aikata. To amma daga baya an rusa ta. Sai dai wannan akwai abin da in aka shahara da faɗinsa ana faɗinsa, amma ba ana nufin wai babansa ba ne. Da haka Miqdad ibn Aswad haka ake kiransa, amma sunansa Miqdad ibn wa Abu, an gane? Sahabin manzon Allah ne. Shi Jubair ibn Nufair wanda na faɗa muku, shi ma ya rayu a zamanin manzon Allah, ba sahabin manzon Allah ba. Akwai su iri da yawa wanda sun rayu zamanin manzon Allah. Mun ba ku labari akan mutane kamar su Tariq ibn Shihab, na ce da kuran da ya zo garin Madina ranar manzon Allah ana jana'izarsa. Ina fata an fahimta. Akwai su Shuraih Alqadi, an gane wannan masu kwakwalan irin su aka ga sun rayu da manzala. Ya ce shi ai shi har so biyu yana kai zakkarsa ga manzala, ba sahabi ba dan bai taba ganin manzan Allah ba, amma so biyu yana kai zakka tashi tana kaiwa ga manzan Allah. Kenan ba za mu kira shi daga cikin mai sahabbai ba da manzan, ba za mu ci wannan ma'adudu min sahaba ba, amma so biyu yana kai zakkarsa gurin manzan Allah. Ko wanda sun rayu zamanin manzala, sai bayan rasuwar manzala suka musulunta, sun san shi ya san su. An gane me nake nufi?
Ya sosai sun san shi, ya san su, amma ba su musulunta ba sai ba da zamanin manzon Allah. Kamar Jubair ibn Nufair, ai yana nan zamanin manzon Allah. An gane me nake nufi? Yana nan, amma kuma babansa ya musulunta, amma shi bai musulunta ba sai lokacin Abubakar ibn Abi Quhafa, lokacin shi kuma ya karɓi musulunci. Ga duk da haka ba za mu kira shi cikin me sahabbai ba, sai dai ya shiga cikin tabi'ai, amma ɗabaka ta fari. A cikin wannan suna cikin tabi'ai ɗabaka ta farko waɗanda su ne suke. An gane? To ya ce wani mutum ne ya wuce, faƙala ce duba li hatainil ainaini allataini ra'aya Rasulallah. Ce ka majalla da waɗannan idanuwa guda biyu, yana bai nufin idanuwar Miqdad ibn wa Aswad ko Miqdad ibn Amru. Ya ce kai majalla da irin wannan idanu waɗanda suka ga manzon Allah. Wallahi na rantsi da Allah, lawadidna, mun yi buri da kwaɗayi, an na ra'ayina ma ra'ayta, a ce mun ga abin da ka gani, yake gaya wa Miqdad. An gane? Wa shahidna ma shahidta, kuma mun halarci abin da kai ka halatta. Duk makaranta nan ko? Da kyau. Fastuguziba, wannan abin ya fusatar da shi. Faja'altu a ajabu, ni kuma sai nake ta mamaki, wake ba da labarin nan? Jubair abin nan, shi abin nan Jubair ibn Nufair yake ta mamaki. Ha, ma kala illa khaira, ai mutumin na alheri ya faɗa, domin ya yabi idanun da ya ga manzon Allah. Kai kuma ana faɗa maka magana kuma kana fushi, sai abin yake bashi mamaki. Sun ba kabala alaihi, kan ya fito ya juyo kansa, faƙal suke cewa ma ya hamilu rajul. Mun yi wannan ko? Me ke sa ɗan adam ala ayyata manna mahadaran gayyabu kullahu anu? Me ke sa ɗan adam zai rinka kwaɗayi a ce ya halarci wani bugiran da Allah ya ɓoye shi gabaransa? Da Allah ya yi mu ba zamanin sahabbai ba, mu yi wa Allah godiya. Ba ma ke yanzu da wani na zamanin sahabbai su ne za ka ji tabbata da Abi Lahab, ba ma ki sunanka ne zai fito a ciki saboda tsabar tauranka. To amma yanzu sai ka tara Allah ya taimaka maka saboda wani sun musulunta, kai ma ka zama musulmi, shi ke. Lace la yadri law shahidahu kaifa yakunu fihi. Bai sani ba da ya halarci wannan zaman, wannan zamanin manzo Allah din, me zai kasance a ciki? Musulmi zaka zama ko kuma kafiri? Domin za a ɗauko maka wanda kai kake kallon ya za a ce. Yanzu ka duba Yahudawa, ai Yahudawa ba wai mafiya akasarin su ba wai ba su san manzon Allah annabin Allah ba ne. Kawai su ba su yadda ba ne, amma sun sani. Shi yasa Allah ke cewa ya arifuna hu kama ya arifuna me abna'ahum, yadda suka san ƴaƴansu haka suka san manzon Allah. Allah ce falan ma ja'ahum ma arafu bi kafaru bi, abin nan dai da ya zo musu ne suka san shi, sun sani, sai suka kafirta. Shi yasa kuma tafarraqu salasata firqa, suka farraqa kashi uku kan manzon Allah. Wasu suka ce eh, shi manzon Allah annabi ne, sun yarda annabi ne, amma an aika shi zuwa ga Larabawa ne, da haka ba su da alaka da shi. Zaka ga har yanzu zaka samu wasu Yahuda suna yaban manzon Allah, ba sa faɗin munanan maganganu ne a kansa. Sun yarda annabin Allah ne, amma ba a aiko masa shi ba. Ina fata an fahimta. Wasu kuma kawai suka kafirta da shi. Allah yake cewa hasada min inda anfusi bagiyan bayna, wala hasada ce, ba wani abu kawai dan sun san shi wannan annabin Allah ne. In ku ɗauko labarin Salman al-Farisi, ai Yahudawan ne suka gaya masa siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana zuwa ya ga wannan siffofin karara, kuma ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Yahudawan da suka gaya masa shi ya yi imani. Allah yake ba mu labari a Qur'ani cewa wa shahida shahidu min bani Isra'ila alami muslihi fa amana bi wastakbartu. Kaga dan bani Isra'ila ilimin da ya gani ne ya ba da shaida akai. Malam, babu ba Yahudan da ya zo garin Madina face ya zo tarbar manzon Allah. Daga Sham fa suka taso. Mutum da taso daga garin Sham, gari mai cike da arziki, suka taho garin Madina saboda sun karanta a littattafansu cewa nan ne inda manzala zai hijira yau. To haka sai suka baro Sham saboda lokacin hijirarta mai sun karanta lokacin fitowar manzon Allah ya zo kusa, sai suka baro Sham, sai suka zo garin Madina, sai suka rinka tarewa a ƙauyuka nan da ake da Banu Qainuqa, Banu Nadir da kuma Banu Quraiza. Sai suka zo na, kun san wa suke jira? Manzon Allah suke jira ya fito. Eh, kuma su suka gaya wa Larabawan Makka, suka ce da su, wato lokacin da su Ahiya ibn Ajlan suka je gurinsu, Su suka gaya masa, suka ce da su, to ai an kusa haihuwar wani annaba a cikin ku, sunansa Muhammadu. To shine duk da Larabawan suka koma gida mutanen Makka, duk wanda aka haifa masa ɗa namiji sai sa masa suna Muhammadu. Shi yasa aka samu Muhammadai 83. Da aka ba manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam aka fara sa masa suna Muhammadu a garin Madina. Sun ta sa Muhammadu, kowa so yake a ce shine annabin mai ƙarshen ɗan nashi. Kuma ka san zuwa suka faɗa musu? Yahuda. To kuma sai annabin ƙarshen ya zo ya fito, kuma Yahuda su suka kafirce. Za ku yi mamaki ku ga mutanen Ansara ba su yi wahalar shiga musulunci. Me yasa? Saboda alaƙarsu da Banu Nadir da Banu Ƙuraiza da kuma Banu Ƙainuka. Wannan abubuwan ya sa su sai suka fahimci waye manzon Allah. Shi kuma su fa sun jima suna gaya Larabawa, ba kuna mana kaza ba, kun ɗauke mu kaza, bari manzon Allah na ƙarshe ai ya kusa fitowa, za mu haɗu da shi mu baku mu yi dilin da ku. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Haka da masu. Amma falan ma ja'ahum ma arafu ba kafaru bi. To yanzu shi yasa kai yanzu ka rinka cewa kai ina ma na an haife ni a zamanin manzon malam, kai wa Allah godiya da aka yi ka a nan. Wallahi yanzu ga ka a nan ma kana da taurin kai, to balle kuma a ce an yi ka a wancan lokacin kuma kai jahili ne. Tunda lokaci jahiliya ne tsantsa, ka ga mutum tantagarya ɗan iska. Kuma aka aiko manzo Allah shi kaɗai a cikinsa aka ce su bi shi. Irin waɗannan mutanen ka taso baka da ilimi, ba karatu, ba rubutu, ba ka san mai daidai ba, babu ruwanka. Ya ce to lo shahidahu kaifa yakunu fihi, inda ya halarci wannan zaman bai sanya zai kasance a cikin wannan zaman ba. Wallahi ya ce na rantse da Allah, laqad hadar rasulullahi sama qaumun aqwal. Mun karanta nan ko? To in mun zo inda muka tsaya kawai kuma nuni ku ce mun tsaya wurin. Ya ce wallahi na rantse da Allah, laqad hadar rasulullahi sama aqwamun, akwai wasu jama'a da suka halarci zamanin manzo Allah, kabbahumullahu ala manaqirihim fi jahannam, Allah ya kifar da su akan hancinsu akan wutar jahannama. Wallahi lam yujibuhu, ba su ansa manzon Allah ba, wa lam yusaddiquhu, ba su kuma gaskata manzon Allah ba. Awala tahmaduna Allah, yanzu ku ba za ku gode wa Allah ba? Sannan ko domin me? Iz akhrajakum, inda Allah ya fitar da ku, la ta'rifuna illa rabbakum, ba ku san kowa ba sai Ubangijinku, domin an haife ku cikin musulunci. Fa tusaddiquna bima jaa bihi nabiyukum, ku kuna gaskata abin da manzon ku ya zo da shi. Kad ku fitumul bala bi ghairikum, ko waninku sun ɗauke muku wannan bala'in fahimtar musulunci. Shi yasa har gobe na kalli musulmi wanda aka haife cikin musulunci, wallahi wa Allah godiya. Kuma na faɗa muku na ce ban sani ba ko mun taɓa godewa iyayenmu. Mu zauna mu ce kai, yanzu wa ya fara karɓar musulunci a garinku, Allah ya masa albarka. Domin wannan mutumin da ya ƙi karɓa ba. To kaga yanzu akwai wani abu wanda ya ɗauke muku, shine ya zo ya take bull by the horn muke kiransa ko, ya tsaya a duk da kyamata da waye ya ce shi musulunci ne. Kuma dalilin sa yanzu ka zama musulmi. Kawai an haife ka a musulunci, duk da mafiya akasari dan dauna ni da a musulunci aka haife, kuma na san mafiya akasari mutanen da suke nan gudu duk a musulunci aka haife. To ya aka yi aka musulunta, akwai wanda ya ɗauke maka wannan bala'i? Ina fata an fahimta. Mun ɗauke maka wannan bala'i. Kuma kar ka ɗauka wai lokaci ne mai tsawo, ba wani tsawo, musamman mu da muke nan garin wanda kake abin nan, ko kana ina ne zaka ji mace take shi kakansa ma na 20 abin nan ne. A kudu kudu littafin Usman Dan Fodiyo, akwai littafin Usman Dan Fodiyo idan na Abdullahi Gwanduka ba ya zo Kano ba, ai ya zo Kano ya dan wata ɗan magana akan, kuma ya faɗi irin ɗabi'ar da ake da shi ɗari shekaru 200 da suka wuce. Yana bayani akan wato hukuncin da ya kamata a ringa ɗauka akan masu shan giya. Yake cewa kai ce ka san Kano ya ce gari ne da ke cike da kafirai a wancan lokacin 200 years. Yanzu baka san kafirin ko shine babanka kakanka ba. An gane baka sani ba. Maybe wannan kafirin da yake magana a lokacin kai ma dangi ka tsaya ne ciki, amma Allah Ubangiji ya taimaka kafin a zo kanka sai suka mai Musulunta suka mai ka zama mutum. Ya ce wallahi na rantsi da Allah laqad bu'isan nabiyyu, wallahi an aiko manzon Allah ala ashaddi halin, a bisa wani irin yanayi mai tsanani, bu'isa alaiha nabiyyun qat, wanda aka taba aiko annabin Allah a ciki. Fi fataratin, cikin fatara ta annabawa, ba annaba tun daga kan annabi Isa alaihi salatu wassalam aka zo annabi Yahaya, ba ƙara samu wani annabi. Haka suka yi, aka samu wannan fatara ta kusan shekara 500 ba annabi, sai dai wannan addinin dai shi ake ta ƙoƙari ake ta abin ana ta bibiya, wanda kuma da can kafin wannan lokacin duniya ba ta taɓa zama ba annabi. Duk lokaci kawai akwai annabi a duniya. Daga lokacin da annaba suka fara zuwa za ka tara duk inda aka zo akwai annabi. Daga lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam, kullun duniya akwai annabin Allah a cikinta. Amma sai da aka samu yanayi na fatarar annabtaka, aka samu wani lokaci mai tsawo annabin ma babu. Shine fataratu min rusul. To an aiko manzala cikin wannan fatarar manzalin wa jahiliya da kuma jahiliya. Mala aka ce da kai jahiliya ba sai an faɗa ba. Ka ga mutum tsantsan jahili mala. Nan muka tsaya ko mu ci gaba? Nan ne? To aka ce ma ya rauna, wallahi ba sa gani anna dina akwai wani addini abdalu min ibadatil awsani. Na muka tsaya ko? Yawwa. To wato ba sa gani akwai wani addini wanda ya fi fifiko fiye da bautar gumaka. Ba su taɓa gani ba. Haka suka taso su kawai bautar gunki shi suka sani. Kuma aka aiko manzo Allah a ciki. Wa'annan mutanen ba sa gani, kawai su bautar gunki shine the order of the day, kuma shi ake yi, kuma babu wanda yake ganin hakan kuskure ne. Kuma haka suka taso da kakanni da kakanni suna yi. Kamar yadda kai ma da kakanni da kakanni ka taso suna musulmi, shi yasa yanzu juya ka bar musulunci na da wahala. To su baka suka taso kaka da kakanni kafarai ne. Shi ne ke ce inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala asarihim muqtaduna. Su kawai mu mun sami iyayenmu akan wannan tsarin ne, kuma dole mu koyi da su. Haka muka sami iyayenmu kazalika me yaf'aluna, suka ce haka iyayenmu suke aikata. To wayannan su ne al'ummar da suka taso da irin wannan yanayin babu canji. To irin su aka turo manzo Allah. Shi yasa malam sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce da shi qumil layla illa mi qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattil qur'ana mi. Aka ce inna sanulqi alayka mi qawlan sakila. Ci za mu aiko maka da wani zance mu jefo maka mai nauyi, saboda sai ka yi shiri na musamman ka iya tunkara wa'annan mutane. Saboda jahilai ne, jahilai ne irin tsakwaran jahilai, kuma aka aiko shi shi kaɗai a cikinsu ba mataimaki. Kaga Annabi Musa da aka tashi aiko shi gurin Fir'auna ya ce ya Allah, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Yace Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri. Ya nemi taimako na Fir'auna a taimaka masa da wanda zai taimaka masa. A ce yake cewa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma iya ridi'an yusaddiquni. Ya je samu wani wanda zai gaskata shi. Ci aiko masa da abin dan uwansa Haruna, amma da aka tashi aiko manzala shi kadai aka tura sallallahu alaihi wasallama, kuma cikin jahilai. Wato in aka ce da kai cikin jahilai, kai ka gane me ake nufi. Mutane wanda suke da tsantsan jahiliya, ba sa ganin laifi in suka kashe ka daidai ne. Haka normal yanzu ka samu balaraban ƙauye ka ga irin ɗabi'arsa. Kai ba balaraban ƙauye ba, ka samu ba ƙauye ma yanzu ka ga ɗabi'arsa. Ya zo cikin hadisi, duk da akwai Abu Musa Tumari a ruwayar, amma Imam al-Baghawi ya rawato man ba da jafa wa man ittaba sai daga fala wa man atta sultana ibtatana. A ce wannan ba ƙauye malam sai ka same da jafa'i. Allah ya wa ƙauya mu albarka, amma duk daga nan muka taho an gane, amma za ka same shi yadda yake kallon abu fa mai daban zai ma ne ba ruwan shi. Ga ƙarfi kuma, a ƙauya suna da ƙarfi, ba kamar ɗan birni ba. Shi ɗan birni ake wannan da ka hure shi kamar ya faɗi indomi, amma na aka mai ga ƙarfi ga jahilci. Al'arabu a shaddu me kufuran wani faka, za ka zo ka same sai da to irin wa'annan aka turo manzan Allah cikin. To aka ce an turo manzan Allah cikin wani ashadda hali.
Shi ne ake cewa faja'a bi furqanin. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo da furqan, shine alqur'ani. Tabarakal ladhi nazzala min furqana alami abdihi li yakuna lil alamin min nazira. Wannan furqan din sai ya zo da ita, ita ce addini, ita ce qur'ani. Sai ya zo da ita wanda ita take tafriqi bainal haqqi wal batil, bainal kafir wal mu'min. Ita take zuwa tare da shi. To wannan furqan din ya ce farraqa bihi bainal haqqi wal batil, sai aka raba tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa farraqa bihi bainal walidi wa waladihi, aka raba tsakanin ɗa da uba. Kaga ɗa ya yi imani, uba bai imani ba. Kaga uba ya yi imani, ɗa bai imani ba. An raba gari. An gane? An raba gari. To wannan shine wa farraqa bihi bainal walidi wa waladihi, ya raba tsakanin uba da ɗa. Wannan shine, ku gane wannan hadisi da muke karantawa. Wato muna da akwai wani shahidi akai, kuma hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Hankali na zuwa kansa, wanda zai nuna muku cewa ita mujiradin tafriki na mutane, irin al'umma su me su dare, dama al'ada ce ta halatta. Allah ce wala ya zalu na me mukhtalifina illa me man rahima rabbuk. Wato ita al'umma duk yadda kai din sai an dare, duk yadda kai da al'umma wallahi malam sai kowa ya kama gabansa. Shi yasa ka riƙa tunanin wai za a samu wai total wahada na al'umma, ba zai yi. Allah ce wali zalika bi khalaqahu, haka aka halicce. Shi yasa duk wani abubuwa da yake farraka al'umma, amma kuma dan ya zama amfani gare su. Da haka fa minhum kafirun wa minhum mu'min. Zaka samu akwai kafiri cikin al'umma kuma akwai wa mu'min. Haka al'umma suke. To shi daga cikin abin da zai ba dan adam wahala shine ka ɗauko wani abu ka zo ka ce wai kana so wai al'umma duk su tafi akan mi imani. Malam ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kai da za ka yi wa'azi, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a mi falyakfur. Wanda ya so ya imani, wanda kuma ya so sai ya mi sai ya kafarta. Bari mu ɗauko wannan hadisi na Jabir ibn Abdullahi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi, kan Abu Awana ya rawaito shi a cikin Mustakhraj ɗinsa, Imam Baihaqi ya rawaito cikin Adab ɗinsa, Imam Tirmidhi ya rawaito shi da irin wata ma'anarsa shi. Hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana a cikin hadisin, ya ce wata rana yana kwanci, ya danganta ga irin ruwayoyin, an gane? Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance, to kuma sai ga mala'iku guda biyu suka zo kansa. A wata ruwayar sai ce sai ga mala'iku sun zo masa, wani mala'ikan yana kansa, ɗaya kuma yana kan kafarsa. Wata ruwaya sai ce wanda yake kansa mala'ika Jibril ne, wanda yake mai daidai kafarsa kuma mala'ika Mika'il. Ya ce suna nan a tare shi. Shi ɗaya kalli ɗaya sai ke cewa inna huna, ce yana bacci. Sai ce a'a, ɗaya ke ce a'a, wal ain na'ima wal qalbu ya ƙasa. Idan dai na bacci amma zuciyar mi a farke take. Wannan ya zo daidai da hadisin manzon Allah kuma da ke cewar inna ma tanamu ainayya amma wala tanamu min qalbi. Ci ido na ne yake bacci amma zuciyata ba ta yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai ba sa tashin sa in yana bacci. Ko lokacin sallah ba sa zuwa su tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tashi kai sallah lokacin sallah ya koda bacci ta kwashe shi, kamar inda ya faru a cikin tafiya. Amma kamar inda Umar ya tabbatar da shi, suna zuwa wurin manzon Allah sai su yi karatun kabbarori, rinka Allahu akbar Allahu akbar, idan ya ji sai ya fita.
Ko sai mai sa ba sa tashin manzan Allah? Saboda mafarkin manzan Allah gaskiya ne, ba su sani ba kowane lokacin wahayi ake masa. Shi yasa shi baccinsa, shi kanshi baccin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin baccin mu bai yake ba, domin zuciyarsa ita ame mafarkin take. Ina fata an fahimta, zuciyarsa a farke take sallallahu alaihi wasallam, haka zuciyarsa take. To su ba na mala'iku sai suke faɗa suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana bacci ne ce. Sai suka ce ah to ai fadribu lahul masal, mu buga masa wata misali. Sai mala'ika yake cewa to ai shi misalin wannan manzon wanda yake baccin ake ba da misali a kansa, ya ce kamar misalin rajulin, kamar misalin mutum bana daran wanda ya gina gida, waje alafiha ma'aduba. An gane a wata ruwaya ta Imamu Tirmidhi da sauransu ya ce ma'ida ba ma'adaba ba. Akwai ruwa ta ma'adaba, ba mu ɗauko ma'aduba dai kaga ai ɗan abincin da aka yi na walima. Ya ce mutum ne bana daren ya gina gida, kan nan a cikin wannan gidan sai ya sanya ma'aduba, sai aka sanya irin kaɓaki na abinci na walima a ciki. Kan nan sun ma'arsala da'iyan, sai ya je ya gaito mutane, ya aika da wani mai saƙo don ya kira mutane zuwa gami wannan abincin. Duk mutumin da ya ansa wannan da'in da kalar dara wa akala min al-ma'aduba, duk wanda ya ansa masa ya ce sai ya shiga cikin wannan gidan, sai kuma ya ci daga wannan mai abincin. Wa man lam yujibu da'i fa, wanda bai ansa wannan da'in ba, ya ce shi kuma baya shiga wannan gidan kuma baya ci daga wannan mai ma'aduba ɗin. Mala'ikun suka ci gaba da bayani suka ce a dai yi masa fassara. Duk a mafarki ne manzon Allah yake yi, aka ce a dai ƙara masa fassara shi me ya gane. Sai ake cewa da shi a cikin wannan mafarkin da manzon Allah bayan ya farka yake faɗa mutane, sai aka ce da shi to ai ita gidan da ake magana ita ce aljanna, adda'i kuma shine ar-rasul. Da haka duk mutumin da ya ansa wa manzon Allah shine man ata'ar rasula faqad ata Allah. Duk mutumin da yawa manzon Allah biyayya to yayi wa Allah biyayya. Wa man asar rasula faqad me asallah. Duk mutumin da yayi wa manzon Allah biyayya yawa Allah biyayya, wanda kuma ya saba masa ne ya saba Allah. In kai wa manzon Allah biyayya zaka shiga aljanna. Sai ce wa Muhammadun farraqa bainan nasi. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito shi da kuma wanda na faɗa muku ruwaya. Ya ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya raba tsakanin mutane. Duk da wasu ruwa sun ce farqun bainan nas, amma kusan ma'ana iri ɗaya ce, Muhammadu farraqa bainan nas. Shi yasa Nasiruddin Albani a cikin sahiha ɗinsa da ya zo kan wannan bayanin sai ke cewa yana daga cikin wato jahilci da ma'ana na da'awa ka ce wai wa za ka yi wata da'awa ba saboda kana tunanin mutane za su gujewa gaskiya ko kuma a samu tafriki saboda magana da za ka faɗa. Domin ita gaskiya tana nan a matsayinta na me? Na gaskiya. Kuma dan za ka yi wani tunani ko sauransu baya hana a faɗa maka wannan me gaskiyar. Shi manzon Allah sama da ya zo sai da aka ai al'umma tan da can duk kafirci ake yi, kuma su kafircinsu ya musu me daidai, bai hana a zo musu da musulunci. Ana zuwa da musulunci farraƙa me bai na mutane suka rabe, wasu suka riƙe gaskiya, wasu kuma suka riƙe me kafircin da suke kai. Shi yasa ko ranar tashin alƙiyama Allah ce yawma idhi yatafarraqun fariqun me fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wasu suna aljanna, wasu kuma suna wutar sa'ira. Guluwi da ake yi, domin ana guluwi a wuce gona da me da iri wajen ƙoƙarin a daƙire da awawai don wai kan mutane kada me ya rabu. A'a, a'a. Shi al'umma ko kana so ko baka so za mu taimaka maka shiga aljannan, sai dai in kaƙi. Shi ne manzala ke cewa kullukum ya dakuluna jannata, ko kowa zai shiga aljanna illa man aba.
Sai wanda ba su ka ce Rasulullah man ya aba, waye kuma zai ci ba? Zai ce i man ata'ani dakhala jannata wa man asani fa faqad aba. Yace duk wanda ya mun biyayya zai shiga aljanna, duk kuma wanda ya saba mun shi kuma baya san aljannan ne, shine matsalar. Ana tare da ni? To da haka na kawo wannan hadisin ne domin zai karfafi wannan maganar da muka karanta na shi Miqdad ibn al-Aswad, wanda yake sahabin manzon Allah ne a sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewar wa farraqa bihi bainal walidi wa waladi. Sai tsakanin manzon sai aka rabe tsakanin ɗa da kuma wa mahaifi, sai suka rabe. Kuma bayan da za a yi ka zo ka ce ita al'umma, ba yanda za a yi ne ka zo ka ce wai za ka dawo kowa ya zama yana da kan fahimta ne iri ɗaya. Kuma ba a barin mutane a ce kowa ya yi amfani da fahimtarsa, ba haka ba ne. Yana daga cikin wani abin da mutane suka shi addinin, ai da ana barin kowa kan fahimta da risala ma ba a zo da ita, da sai a bar al'umma kowa ya abin da ya ga dama. Amma ita kuma shari'a za a kira ka a taimaka ma. To shi yasa babu wanda yake cewar a'a ita al'umma wato ba za ta haɗa kai ba. Al'umma na so ta haɗa ne, ta haɗa kanta, ta mutunta kai, ta yi sauransu. Amma duk akwai duniya, akwai kuma al'amarin lahira. Ana kasuwanci, a yi saye da sayarwa, ana haɗa kai domin a ba juna kariya da tsaro, haka ne? Ana haɗa kai domin a samu zamantakewa mai daɗi. Amma kuma lahira tana nan, ɗan wuta yana nan a wutarsa, kuma ɗan aljanna na nan mai a aljanna. Shi yasa duk haɗin kan da ake yi, haɗin kai ne ake wanda kada ta shafi lahiran. Shi yasa ba za ka zo ka haɗa kai da wanda ya ɗauki hanyar wuta ba a addinance, a ba a yi. Sai dai a gaya masa abin da kake kai mai kuskure ne, ka dawo. Kuma duk abin da ka fahimci daidai ne, ka bar mutum ya yi abin da yake saɓanin wannan daidan kuma kuskure. Shi ta duk abin da ka ce ka yarda da shi a shari'a, kuma kake kallon wannan ita ce hanyar da za ta kai mutum mai aljanna, kuma ka ga wani yana kan wata hanya saɓaninta, kuma sai ka ƙyale shi saboda shi ra'ayinsa ne, to kuma kai ba ka yi wa ilimi da kuma addini adalci. To dole wannan mutumin sai an kira shi, sai kuma a nuna masa abin da yake shine mai daidai, sai a nuna masa kuskuren da yake kai, kuma a ɗora shi akan abin da yake shine shari'a. Ina fata an fahimta. Amma kuma kada a manta ga al'umma, ƙur'ani ne ya ce wala ya zaluna ne mukhtalifin. Malam, duk yanda kai kuma wannan saɓanin yana, za ka tara wannan da wannan sun saba kawai. Kuma mafiya akasarin al'umma wuta suka yi. Allah tabaraka wa ta'ala tabbatar da yake cewa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne cikin bayina suke godewa wa Allah. Mafiya akasarin kafirai, aksaruhum la yu'minun, mafiya akasarin mutane ba sa imani. Allah ke bayani akan mutanen kirke cewa qalilun ma'hum, kaɗan ne mai daga cikinsu, mafiya akasarin al'umma ba akan daidai suke ba. Shi yasa idan aka kana mu'amala da wanda ba musulmi ba, akwai mu'amala ta duniya, ana mu'amala ta duniya da shi, a yi mu'amala da shi ta duniya, ka zauna da shi lafiya, ka mutunta shi, ka daraja shi, in yana jin yunwa ka bashi mai abinci, in yana buƙatar lafiya ka kai shi asibiti, in 'ya'yansa suna buƙatar makaranta ka yi musu. Amma wannan kar ta shafi kuma lahirarka. Wannan abin da yake alfarik ɗin da ke tsakaninka da shi akan lahira yana nan. Kuma domin da ya yarda da lahira ka da ya bi ka. To wannan kuma baka zo ka ce bari kai compromising lahira ka da wanda shi da kai da shi ku zauna ne tare. A'a, zaman duniyar za ka yi shi ne wa sahibu huma fi duniya ne ma'arufa. Haka Allah ya faɗa, wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma ilayya marji'ukum. Can kuma aka ce suratul Luqman ne ko, wa sahibuhuma fi dunya ne ma'rufa. A cikin duniya dai sai a yi zamantakewa da dama kai ma ai abin da ya haɗa da kai duniyar ne, amma lahira ne da kai mun rabu.
Ana tare da ni? Ita lahira ta raba mu, ba tare muke ba. Amma a duniya muna tare. Duk abin da zan yi in baka kariya a duniya zan yi, abin da zan kyautata maka a duniya zan yi komai, domin kai ma mu'amala ta da kai da kai kawai duniya ce. Amma in aka zo al'amarin lahira, a'a, ba abu. Shi yasa idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kada ka yi wa wanda ba musulmi ba addu'a in ya mutu, ba a yi, haramun. Ba a compromise a kanta, ba a yi. Ƙur'ani, manzon Allah ya hana, ƙur'ani ya hana, ba a yi, haramun. Kuma mutum ya tambaye ka, ka ɓoye masa, ka ce ba a ma addu'a, ba za a yi. Wannan bai hana in ɗanka da aka mutu aka bari yana son school fees zan bashi. In yana jin yunwa zan bashi me? Abinci. In yana buƙatar kariya zan bashi me? Kariya. Duk wani taimako wanda yake karewa a duniya zan me? Domin shi ne iya abin da ya haɗa da kai. A ban san kwana tare da ni. Amma lahira ni da kai mai ba ma tare. Kai ma ka sani. Shi sa ka zaɓi addininka, ni ma na zaɓi me? Shi ne lakun dinukum me waliyati. Kana da naka addinin, ni ma ina da nawa. To ni kuma addini na ya ce in ka mutu kan ma addu'a. Kuma na tabbatar ba ka buƙatar addu'a ta in ka mutu. Don da kana buƙatar addu'a ta da kai addini na. To ni ma in na mutu ba na buƙatar addu'ar ka. Ka riƙe addu'ar ka in na mutu, ni ma in ka mutu in riƙe me? Amma don Allah, ‘ya'ya da mata da muka bari ni da kai akwai mu'amala ta me? Ta duniya. Shine wa sahibu huma fi duniya me? Ma'arufa. A duniya ana zamantakewa. Babban matsalar wasu mutane suna ƙoƙari wajen ƙoƙarin samar da wannan wahada ɗin, sai su shigar da har al'amarin me? Lahira a cikinta. Ita ba ta ciki. Shi yasa a'a, aka ramu kallawo an ma rasuwa, ka mutu, eh to ka mutu. Ba ka mun addu'a ba na yi. Me yasa ci a addini na ya hana ma addu'a? Shikenan. Ba a jin kunya faɗin wannan addini ya me ya hana amma addu'a, amma duk waɗanda suka aka rasa aka bari, ni kuma addini na kuma ya mun umarni in kyautata musu. Al'armila zan kyautata mata. Manzala ya mana bayani akan as-sa'i alal almira, duk mutumin da ke iya ƙoƙarin sa ya ga ya kyautata a wido. Matarka da ka mutu ka bari zan taimaka mata. Ƴaƴanka da aka mutu aka bari zan taimaka musu. Ba na barin su cikin yunwa, ba na barin su cikin tsaraici. Duk abin da ake wa ɗan adam na duniya zan yi musu, amma shi ma in ya mutu a kafirci ba zan mar addu'a ba. Kuma ni ma ina roƙonsa dan Allah in na mutu kada ya min. Ana tare da ni? Eh? Kaga wannan ya shafi mu'amalarka da shi? Bai shafa ba, ai wancan dama ta raba, ba ya buƙatar addu'ar ka. In yana buƙatar addu'ar ka zo ya salla mana. Dole za ka ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim me? Sai ya ce me? To ba ya buƙatar ta. Ina fata ana tare da ni. To kan da aka ce wa Muhammadun farraqa bainan nas a wancan ruwaya, ai manzon Allah ya raba tsakanin mutane, ba wai rabawa na ai ta rikici ba. Ina fata in kun duba shi ne abin da kafiran Makka suke ta zargi, ai ya zo yanzu ya raba mai tsakanin, amma ba wannan raba tsakanin ba ne. Ita al'umma ba a barin ta cikin kafirci, kan nan ba a barin al'umma cikin barna. Ita al'umma kullum ƙoƙarin da ake shine a jawo hankalinsu su fahimci abin da yake shine mai daidai. Kan nan wai saboda kada al'umma su kyamace ka, ka zo ka ce ba za ka faɗa musu gaskiya ba, kuma ka cuce su. Ina fata an fahimta, ka cuce su. To shi sa mafiya akasarin mutane za ka ji mutum na faɗa ce a misali za ka ji sun ce wai addinin wai musulmai ba sa haɗa kai, wace da kai musulmai ba kansu ba haɗe yake ba. Ni har gobe ban yarda a ce musulmai kansu ba haɗe yake ba. Wannan kalma ce da aka ƙirƙire ta, amma kan musulmai a haɗe yake. Na?
La ilaha illallah.
Kalmatu la ilaha illallah ta haɗa kan musulmai. To amma kuma dole a ci gaba da yin mi wa'azi. Da aka kan musulmai na nan a haɗe, ba inda aka raba. Makabartan musulmai ba ɗaya bace, ko ana raba ne?
Kan nan ba a kasuwanci tare? Ana kasuwanci, ana mu'amala tare, ana komai da komai tare. Eh? Ana sallah tare. To ina ne ake maganar wai musulmai kansu mai? Ai musulmai kansu a haɗe yake a yi. Na? Ana kuma auratayya har gobe, waye raba? To a ina ne wai aka ce kan musulmai ba a haɗe yake ba? Kan musulmai a haɗe yake. Amma wa'azi za a ci gaba da yi. In mutum yana kan kuskure kuma a jawo hankalinsa a ce abin da kake mai ba daidai ba ne. Ƙyale ka akan kuskure shi kuma cutar da kai ne. To haka in za a amfane ka ko kana so ko baka so sai an me? Sai an amfane ka. Da haka baka sa a ma wa'azin sai a ce ka dai yi haƙuri, za a ma wa'azi. Abin da kake kai akwai kuskure kuma zai iya kawo maka me? Illa ranar tashin alkiyama. Da haka ka gyara. Hatta in kana rajulu, ya ce wallahi abin mamaki in je Miqdad dan Aswad, wallahi yana kasancewa wato ka samu shi mutum la yara walidahu, zai riƙa ganin mahaifinsa. Ko gana san mahaifin, aw waladuhu, ko kuma baba yana kallon ɗansa, aw akhahu, ko kuma mutum yana kallon ɗan uwansa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko kuma ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya, kafiran yana kallon shi a kafiri, malam babu daɗi. Wa qad fataha Allahu qafala qalbihi bil imani, shi kuma an riga an buɗe wato kwaɗan zuciyarsa, an buɗe ta da imani. Yanzu shi imani ya shiga zuciyarsa, yana kallon aljanna zai shiga in ya mutu, yana kallon babansa in ya mutu akan wannan kafircin, shi kuma yana zai shiga wuta. Malamai akwai daɗi? Babu daɗi. Kana kallon ɗanka duk da ƙaunar da kake masa, kana kallon sa shi kuma kafiri ne, abin na ma ciwo. Wa ya'lamu, wallahi yana da masaniya in ji shi Miqdad ibn Aswad, annahu in halaka dakhala nara, yana kallon in dan uwan nashi ya mutu wuta zai shiga, ko babansa in ya mutu wuta zai shiga, ko kakansa in ya mutu wuta zai shiga, ko ɗansa in ya mutu wuta zai shiga. Ce su sun yi wannan rayuwar. Ko kuma yanzu wannan 'ya'yan sahabban nan ku ba kuma san waye ba, duk kun taso kun samu kowa musulmai, kamar yanzu ka zo kana buɗe baki kana cewa wai ina ma ina nan a zamaninka. Kai kai wa Allah godiya da baka gurin. Ya ce falata ƙaru ainihu, ba zai yi farin cikin wannan ba. Ina fata an fahimta. Wannan shine kalmar, shine muhallin shahid. Wani ya tambaye ni a satin da ya wuce, wai ne ina ne muhallin shahid din da aka ce alwaladu qurratul mai ayn? To shine ake faɗa maka a nan gurin. Kana kallon ɗanka wuta zai shiga, ai falata irmi ainihu, idan ka ba zai maka fari ba, ba za ka yi farin ciki ba, ba za ka ji daɗi ba. Kana ci kana kallo wani wuta zai shiga, malam babu daɗi. Ina fata an fahimta. Domin abin da aka ce ka roƙa a ƙura shine rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata me a ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Addu'ar ka shine Ubangiji ka bani da ni, hablana ni, ka san shine farko addu'a ko ni, min azwajina da kuma matanmu, domin bayan kai sai mata, miji kuma bayan ita sai wa mace, bayan ita sai mijinta. Wa zuriyatina da kuma zuriya. Mai zuriya shine 'ya'ya, abin da wannan zamantakewar na mace da namiji ya samar ita ce zuriya. Allah ka ba mu wannan qurratul ayn din, ka ba mu farin ciki, mu ji muna faranta juna ne, muna jin daɗi. Ya zo cikin hadisi, na jima da karanta shi, ban sani ba ko hadisi ya inganta. Manzala na cikin huɗuba na juma'a sai ya ga ɗaya daga cikin jikokinsa, manzala saukowa daga kan mumbari kamar inda hadisin ya ce. Na jima da karanta shi, yanzu ba zan iya faɗa muku ya inganta ko bai inganta ba. An gane? Ya ce ya sauko sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauki ɗan ya rungume, ya ce kai alwaladu qurratul ayn. Ɗa akwai farin ciki malam, yana sanya farin ciki ɗa. To shi kuma idan ɗan ya sanya maka farin ciki, na faɗa akwai aiki wanda shari'a ya ɗora maka na wajibi. Domin ɗan nan da kake so shi kuma ya zan mutum, sai ka ba shi addini, sai kuma ka koya masa rayuwa ta duniya, sai kuma ka tsaya a kanta kansa ya zan mutum. Ba wai kawai da an haifi yaro sai a watsar da shi, kamar abin da yake samun mai duk yaran ammi An watsar da su kawai, mutum da ya haihu sai watsar da yaro, ba ruwan shi. Wani ma za ka zo ka tambaye shi ka ce salamu alaikum, dala dala yana ɗanka yake? Cewa bai sai da ɗansa yake ba. Yau dai kwana 3 dai bai gan shi, kwana 3 ba gawa ɗanka ba, kuma yaron bai balaga ba. To dole ka san mutum, ka tsaya a kansu, ya zama duk inda ɗanka yake ka san inda yake. In aka yi sallah ka san ya yi sallah. Shi yasa nake ba mutane shawara, shawara nake ba, rabance da ku nasi ba ne, kada ka yadda da kai da 'ya'yanka ku raba masallaci. Amma shawara ce, kada ka yadda da kai da 'ya'yanka ku raba mai masallaci. Lokacin da za a maka sakiyar da ba ruwa za ka yi mamaki. To amma ya zama cewa masallacin da kake sallah shi ma a nan ɗanka yake mi yake sallah. In ya zo ya ce da kai ya yi sallah a wani wajen, saboda tarbiyya ka ce ya dawo ya sake, domin daga nan ne za ka iya fahimta ya yi sallar ko me. Amma daga lokacin da yaron ka zai gaya maka baba ka yi sallah, eh na yi a can, to shi ke. To daga nan an fara samun me, wala in ka tashi sai a ba sakiyar da babu me ruwa. Amma ka ce inda kake sallah nan zai rinka yi. Eh, in ya ce ya yi sallah a ce ya ce to Allah mata albarka, sake sake ta. Eh, ko da ya yi a can ya sake. Wannan fa babi ne na me, na tarbiyya. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Da kada ka zo ka ce a karamu kallahu yanzu wace aya ce ta faɗa, na san wani zai faɗa haka. Amma babi na tarbiyya, dan adam yana zuwa da abubuwan da za su taimaka masa domin ya ga yaransa da kuma dangin sun zama mai mutane. An gane? Wa huwa ya'lamu anna habibahu fi nar. Ya za a yi zuciyarsa, ya za a yi samu farin ciki? Yana da masaniya abin da yake ƙauna yana gidan wuta, yana cikin wutar jahannama, babu daɗi. Irin rayuwar da suka yi kenan. Kaga gida guda, wannan ya musulunta, wannan kafiri, wannan kaza, wani ma kaga kiri da muzu an ambaci baban mutum a Qur'ani. Yanzu Abu Jahal ga maganganu a faɗa, kuma ga ɗansa musulmi, kuma ya ji maganganu a kansa. Dangin Abu Lahab ɗin suna kallo an ambaci tabbat ya dame Abi Lahabin wa tabba, suna kallo suna ji aka ambata gashi kakansu ko kuma babansu wuta zai shiga. Kuma aka ce mamansu wa mar'atuhu hammalatul mi hada fi jidi ha habilu min Masar, ita ma aka ce wuta za ta shiga. Malamai akwai daɗi. To mu duk waɗannan yanayin ba mu shige su ba, ban ma yi wannan zamanin ba. Ka taso babanka musulmi, kakanka musulmi, kannan babanka musulmi, yayin babanka musulmi, kuma kana cewa ka ina ma a yi na a zamanin manzon Allah. Kai din? An gane? To sai yake cewar wa annaha ko lillati qala lahu ta'ala. To wannan ne, akan wannan ne Allah yake faɗin wannan aya na farin cikin da ake so ka samu. Ya ce wallazina yaquluna, wanda suke cewa rabbana hablana, Ubangiji kai mana baiwa, min azwajina, ko daga wato ainihin zuriyar, daga cikin matan mu kai ko wa zuriyatina, da kuma zuriyar mu, kai mana baiwar qurrata a ayunin, ka ba mu farin ciki, ka faranta mana rai. Wannan shine ƙarshen hadisin. Hadisi ne ingantacce. Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisin kamar da za ka shi nan kan nan, kuma hadisi ne ingantacce. Na kawo muku ruwayoyinsa wancan satin, na faɗa muku akwai ruwa na Ya'mar ibn Bishir da kuma shi wannan ruwayoyin wanda yake dukkanin su ruwayoyi ne ingantattu. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Anan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan man da ali sahibihi aniksir menene malahu wa waladuhu. Ban sani ba ko muna wannan addu'a, babu wanda yawa dan uwansa addu'a Allah ya yawaita masa kuɗi da dukiya da yaya. Ban sani ba ko ka taɓa daga hannu ka ce Allah ya wa abokinka kuɗi. An gane? Shi ma za mu ji ai kuɗin mana da yana da nashi ko? Eh, Allah mana jagoranci. Na in akwai tambaya sai a yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, tambaya na shine bayanin da kai game da addu'a ma wanda ba musulmi ba.
Na?
Addu'an da kace wanda ba musulmi ba ba dama a mishi addu'a. In ya mutu.
Ba a masa addu'a ya mutu mana, ba a yi, ba ni na faɗa ba ma.
Malam, Kuma irin gaisuwan da ake je a musu.
Ba a yi. Gaisuwa ta'aziyya ce, ana ta'aziyya. Me ta'aziyya shine a faɗa mutum kalmomi masu daɗi wanda zai ɗan ji raɗaɗin mutuwar ya me ya sauka. Ka zo ka ce ka kun yi asara, babu komai, mijinki mutumin kirki ne, babanku mutumin kirki ne, mun yi mu'amala da shi, kuma ku ƙara haƙuri. Lokacinsa ne, wanda ya fi kowa sansa shine Allah ya ɗauki kayansa. Ka gane? Ku yi haƙuri kuma ku ƙara haƙuri kuma ku ƙara me haƙuri. In kana da ɗan abubuwa a ajihunka ka miƙa, ko kuma ka ce a baka account, ka ga in ba za su yi murna ba. An gane? Ka ce to ba ni ba na account. Ai ba ta'aziyar ta kai wannan ko kai ba na account kaji. Ya ce to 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 to. Ana ɗan kuka na hawaye dai, Allah ne kaɗai. Sai ka ga ana cewa tu sai a ji ɗan sauƙi. Duk waɗannan shari'a ta halatta, ban san ko an gane me nake nihi ba. Amma ka ce Allah gafarta masa, manzon Allah ya ce kada mu yi, ba shi kenan ba. To shi sa har gobe nake kallo wai ya ake so kuma wai akan dole wai sai na yi compromising addini na akan sa. Batan shi baya buƙatar addu'a ta. Ai da yana buƙatar addu'a ta, da yana ganin addu'a ta za ta kai shi aljanna, da ya yi musuluncin. Ta ka baya buƙatar addu'ar ka, kai ma baka buƙatar me? Addu'arsa. Amma yana buƙatar kyautatawarka ta duniya, kai ma kana buƙatar kyautatawarsa ta me? Ta duniya. Ku ci gaba da mu'amalar duniya da shi, amma kiyama kowa zai kama me? Gabansa. Kuma duk mu'amalar da muke da ba ta duniya ce. Shi ne kalmar wa sahibu ma fi duniya me? Ita duniyar ce dai nan za a yi mu'amala, amma lahira ba mu da. Ko kana so lahira a taso ka da shi, to kai ma kaga ka sani ai. Za ka rinka samun mu wani abin da yake ba wa mamaki, wato na rasa me yake damu. Wato addini ba wani abu ne da ka yarda da shi, wannan naka ne. Kuma shi bai yarda da naka ba, yana da nashi ne addini. Sai kuma ka rinka wani ɓoye-ɓoye akan addinin ka akan shi forward. Dan shi kake addinin? Kai kana addini ne dan Allah, kuma wa kake so ya saka aljanna? Allah ba ruwanka da shi ai. In da dan shi ne ba za ma kai addinin ba, kana yi ne dan Allah. Shi yasa ko maganar Kirsimeti wai mutum ya zo ya ce wai sai ka ce da shi happy me? Dan me sa ka ce da shi happy Christmas ba ka yarda da ita ba? Babu wani abu a ciki. Idan ranar Kirsimeti ka samu wanda yan 7 Days Adventures ɗin nan, ka kira shi ka ce da shi happy Christmas, ya ma wani. Kuma shi Kirista ne. Wani zai kai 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 shi ba yi. To kan nan kai ba za ka yi ba. Ba san kwana tare da ni ba. Wanda yake shi yana addinin su baya yi, kuma baya ɓoyewa cewa me baya yi, sai kai da ba addinin kuɗi ba a ce sai ka yi. Ba ka yi ba addinin kuɗi da shi ba yi. Amma kuna mu'amala mai kyau. A abinci ne ta Allah kada ya kawo, dole sai ya kawo ne? Ka yi shekara 300 kwana nawa? 364 a boko. Bai kawo maka abinci ba. Kuma kana raye sai kwana ɗaya. Sai ka ɗauka bai kawo maka abinci ba akwai ishu, dole ne? Ba dole ba ne. Amma duk wani abu bayan wannan za a yi mu'amala, za ka kai masa abinci, za ka ba shi kuɗi, za ka ba shi tufafi, za ka ɗauke shi aiki. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Duk addini ya halatta. Ka ɗauke shi aiki, ka ba shi aiki, ka ba shi business, ya zama mutum, ka zama mutum, a ci gaba da yin mu'amala da me? Da juna. Amma da an zo maganar lahira kowa ya san gidan me. Da fara ce ka kai haƙuri, ai ka san wannan naku ne. Ba shi kenan ba. Allah mana jagoranci.
Malam, salamu alaikum. Jazakallahu khairan.
Amin.
Amma irin wannan wajen taimakawa wanda ba musulmi ba, eh, za ka iya taimaka mishi, amma idan kuma akwai option wanda ga wanda shi musulmi ne ga kuma wanda ba musulmi ba.
To sai ka taimaka masa.
To sai ka ga za ka.
Shi addini fi kulli kabidin raɗabin akwai ajar a ciki. Wannan musulmi ne, wannan kuma ba musulmi ba ne. Amma wanda yake ba musulmi ba kuma sai zama maƙocinka ne. Kaga akwai haƙƙi na me? Na maƙotaka Da shi za ka yi ba. In baka ce da kai makoci, akwai makoci wurin aiki, akwai makoci gurin tafiya, Allah fada fada ba, akwai makoci gurin gida, ga gidanka ga gidansa. Wancan kuma daga nesa ne ya taho, baka ba sani ba ko gaskiya ke ko ba gaskiya ke. Kan nan in yana da idan buƙatar wancan a wannan gabar ta fa sai ka taimaka masa. Ai shi taimakon na jawo hankalin me mutane. In kana taimaka mutum zaka ji hankalinsa na jawo. Ta haka wannan musulmi shi ba ka taimaka masa. Amma yanzu misalin ga zo ka ce da shi to in aka ce ga musulmi ga kuma kirista, kowa na buƙatar taimako, ai za ka taimaka. To musulmin za su daina neman taimako ne ba daina neman taimako ba? Kirista shi ba zai daina neman me? Kenan kada ka riƙa tunarwa a wane ne ya fi dacewa a wannan gabar. Akwai gabar da wancan ɗin ya fi dacewa. Wannan ya zo ya ce da kai wallahi yana da matsala. Me matsalar ka? Wallahi matata dai ina son aurar da yata, kuɗin gado nake. Wannan kuma ya zo shi ba musulmi ba ne, ya ce wallahi yunwa ce tun jiya bai ci abinci ba. Wa yake buƙatar taimako a wurin? Wanda yake buƙatar abinci. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ka ce to shi kuma ga abinci ka je ka ci, domin shi yake buƙatar taimako a lokacin. Wannan kuma bai zai saya katifa nawa na yarsa. Akwai option. Option shi ne a shimfiɗa tabarma. Eh? Very good option ne, ba wani magana ja in ja a ciki. Tabarma sai a kwanta. Gari dai mai ya waye. Akwai option. Amma wancan da yake jin yunwa yana da option? Babu option. Option kawai shine a bashi abinci ko ya mutu. Da ka sai mutum ya duba priority da kuma wasu abubuwa kawai. Amma kai ba dai ka san dai wanda a ka'ida ta shari'a ya fi kusanci da kai. Bayan da za a ka zo ka ce wannan musulmi ne ba musulmi ne, ka ce wancan ka fi kusanci. Wannan akwai kusanci na addini tsakaninka da shi yana. Amma idan aka zo wajen buƙata, a rinka duba bukatun mutane da sauransu. Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum. Wannan tambaya na da biyu. Family ne kuda suna family haka.
Na?
Family ne gaba ɗaya kana, amma gefe ɗaya ba musulmi ba ne, gefe ɗaya kuma musulmi ne.
Eh.
Sai kuma ana shiga tsakanin juna ana mu'amala tare.
Eh, za a yi mana.
Sai kuma abu ya taso ma wancan gefe na wanda kuma abun na kafirci ne kuma ana so a taimaka.
Ba za ku yi ba, tun da na kafirci ne abu. Sai ka gaya masa ba ka yi. Shi yasa ka musulunta yi. Abin da ya sa ka zan musulmi saboda wannan kafirci ne ba za ka yi ba. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Da haka ba zai yi ba in musulunta kuma ka ce sai na dawo na yi wannan me kafirci don in faranta maka me rai. Ai inda ina son faranta maka rai tun farko ma musuluncin ba zan ba kenan. Sai in tsaya a kafiri. Ban san ko an gane ba. Allah kake wawa biyayya. Da haka mutum ya ce da kai lalle lalle sai ka taimaka masa akan kafircinsa kafin zamantakewa ka ta zama mai. To ai ka compromise din addinin ka kuma. Amma yana jin yunwa ka bashi. Akwai ɗansa yana so ya je makaranta babu kuɗin mai school fees, ka biya mar. Ɗansa na asibiti, an gane me nake nufi, ana neman taimako, ka ba da taimako. Shi da ke asibitin ka fito ka ce ka ɗauke bil ɗin ma, duk bil ɗin a kawo maka. Wannan shari'a ta yarda da shi. Kaga ɗansa ya fito rigarsa kace kace, ka ce a'a zo mu je a kai shi boutique a ɗebi kaya. An gane me nake nufi? To amma za mu gina coci, to umma ta gaidawa a can ku karata ba na yi. Abin ƙararra yake ai. Shi kuma wannan mutumin zai ce ba ka san sa. Lokacin da yarsa ba ta da lafiya kai ka je asibiti. Lokacin da yarsa ko ɗansa yake buƙatar school fees kai ka biya. Ɗansa ya sami university an rasa da za a kai kai assistant ɗinsa, sai ya ce yanzu ba ka san sa saboda ka ƙi taimaka masa wajen gina mai coci. Tun haka dole a yi a raba, a raba. Wannan ba na yi, ba na yi. Za ka gina coci ban hana ka ba, ka je ka nemi kuɗinka ka gina wani cocin ka kai. Ni ba zan sa ko sisi na ba, kuma ba zan je hanya ba, ba zan ba da aron mota ta ba, ba zan ba da aron ɗaki na a mitin ɗin ba, saboda ban yadda da wannan abu ba. Amma a cikin wanda suka gina cocin sai wani ya zo na ga yana nishi zai mutu, sai ya ce a bashi ruwa, a bashi ne Abinci don kada mai ya mutu, in taimaka mar. Wannan shi ne addininmu. Da haka kowa ya yarda mu musulmai ne kuma ga addininmu nan. Kai ma mun yarda ga addinin ka, kai ma ga addinin ka can. Shine ma'anar lakum dinukum me waliya din. Kowa ga addininsa. Shikenan ko? To daga kanka za mu yi addu'a.
Dangane game da saɓani da za a dinga samu musulmai da kayi magana.
Ba ji ba.
Dangane game da rabe-raben kai da kai magana da za a samu. Saɓani ne ko rabe-raben kai za a samu shine ni ban fahimta ba. Amma kuma na ga aya da Allah ke cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala.
Al'amuru ne. Al'amuru da kuma akwai abin da ake alwaki. Ai Allah ya umarce mu duk mu musulunta, ma kowa ne zai musulunta. Ya kamata ku fahimta. Allah Tabaraka wa ta'ala amarana an nuslima lillahi rabbil alamin. Ko ba abuna? Amma dukkanin muka musulunta? Kuma kan nan kada nufin duk duniya za a musulunta? Shine maganar faɗa. Tabbas yin riko da gira Allah jami'an wala tafarraqu umarni ne. Haka ake so a yi. Kan nan menene igiyar Allah? Na faɗa cikin karatu na, maybe in baka fahimta ba, yanda mutane suke so su faɗi maganar riko da igiyar Allah ɗin, an samu mai mutane suna nema su shigar da wasu abubuwa a ciki. Haɗa kan suna nema su kawo wasu mai su suna so su ce wai haɗa kai shine a bar kowa ya yi abin da ya ga dama. Haɗin kai ne wannan? Ba haɗin kai ba ne, cutar da mai juna ne. Ko ba takka ne ka ce saboda kana santa duk abin da ta ga dama ka yi. Idan iyayen sun cika iyaye za su ce a raba auren nan. Ta haka in ta ga dama ta ƙi yin sallah, no problem, you have your right, no problem. I do, because I love you. Love sai a ce ƙashin gidanku. Ba ka santa. Idan kana santa za ka yi ƙoƙari ta aikata abin da yake mai daidai. Shi za wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu tana nan. Amma Allah ne da kansa yake cewa wala yazaluna mai mukhtalifina. Kenan ga umarni, kamar yadda an yi umarni da abin addini kuma an ce mafiya akasar mutane ba su yi addinin ba. Da haka ka zauna ka ɗauka wai za ka haɗa duniya gaba ɗaya kowa ya fahimci kowa, ba zai yiwu ba. Kan nan wannan haɗin kan da ake ta magana dole fa a fahimce shi, sai a haɗa kai akan abin da ke shine gaskiya, shine amana, shine kyautata, kuma a haɗa kai akan soyayya da ƙauna. Duk mutumin da ka ce kana son sa amma ka yadda ya ɗauki hanyar wuta a za'amanka kuma ka ƙi masa magana, wallahi ba ka son sa, ƙarya kake. To abin da kuke su wasu suke cewa shine wai in ka ɗauko hanyar wuta ina kallo, ni kuma a nawa tunan na ɗauko hanyar aljanna, wai sai ce sai mu zo mu haɗu, mu zo na mu yi mai a haɗuwa ba tare da na gaya maka ai kuskure ba. Sai in ce malam, wannan hanyar da ka ɗauko fa gaskiya wuta za ta kai ka, ina ƙaunar ka, ka daina. To kaga yanzu wannan ita ce addini ke kira zuwa gare mu. To da haka aka ce wa atasimu bi hablillahi, ya kamata a san menene hablillahi din, menene hablillahi. An ce faqad istamsaka bil urwatil mi wusqa, sai mu gane wace ce urwatul wusqa, domin ita ce arbul limi, ita ce hablillahi, da a fahimce ta, a yi ruku a riƙe. Allah kuma ya ba mu labarin waɗanda suka yi riko da wannan suka haɗa kansu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, Allah ce fi wazkur iz kuntum menene a ada fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi me ikhwana. Kaga waɗannan aka samu ta'alifi na qulubi, ita kuke so ko kuma tasabuhum jami'an wa qulubuhum me shatta. Wa'ancan Yahuda su ma kansa a haɗe yake, amma na ce zukatansu kowa daban-daban ne. Irin ta kuke so mi kuma Allah ya umarce bi mukhalafatil Yahudi, da haka haɗa kai za a yi irin na Yahudu, wanda wannan da wannan ba mai son kowa. A'a, shi musulunci shi ne kowa sai an yi ƙoƙari an ɗora shi akan abin da ke shi ne mai daidai, kuma za a yi tamar wa'azi har sai ya fahimta.
Shi wa'azin an fara ba a cewa an gaji, a za a yi ta yi ne har sai wannan mutumin ya fahimci cewa wannan abun fa ya kamata ya gyara. Ba a cewa saboda ba a san bacin ransa wai ba za a mar wa'azi ba. Babban abu kenan. Saboda ka ga yanzu na faɗa masa sai ransa ya ɓaci, shi kenan sai in masa shu kuma in yi da'awar ina son sa. To in ko na yadda a haka, to abu biyu: ko ni abin da nake kai ni ma ban yarda da shi ba, ko kuma ina shakkunsa, ko kuma ni da kai duk akan bata muke. Shi yasa waɗanda suka yarda su taso kowa ya zo na akan batarsa a ta zama al'umma ne da dama kowa akan bata yake. Da haka ana ƙaunar juna, ana son juna, kuma na ƙara faɗin magana kan musulmi a haɗe yake. Har gobe ina kan wannan. To haka wani tone-tone ne kawai, wani na kan kaza, amma kan musulmi a haɗe yake. A na tunanin mu binne mutane tare, mu yi mu'amala ne. Kai ko nan masallacin da muke zaune yanzu ba maki akwai aƙidu mai daban-daban cikin masallacin nan, kuma gashi muna tare, kuma za mu zo mu yi sallah mai tare, mu yi azumi mai tare, mu fidda zakka. An zaka fidda zakka ba baka cewa wani dan kaza ne, haka zaka fidda zakka, duk za a fitar tare ai. Amma kuma wannan zai hana mai wa'azi? A'a. Sai ka ce wane fa ban yarda da hanyar ka ba, ka gyara. Dalili shine kaza da kaza da kaza da kaza. Ana fa ana tare da ni? Allah mana jagoranci. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Jazakallahu khairan.
Baba.